Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan shafi namu mai ɗimbin albarka. Idan wannan ne zuwanku na farko, please ku danna ƙararrawa domin samun saƙo da zarar mun ɗauka. A yau muna tafe da yadda ake man riɗi ne mai inganci, nagartacce. Duba da yanayin sanyin da za mu shiga, kina buƙatar shi domin gyara fatarki da kanki da na yaranki da na maigidanki. Idan kuka biyo mu, za ku ji duk yanda ake haɗa shi. Da fatan za ku biyo mu domin samun shi da zarar mun fara yi. Da farko za ki nemi riɗinki mai kyau, mai tsafta, wanda aka tsince shi, wanda babu datti a cikin shi, babu ƙura, babu komai. ‘Yar uwa, in kika samu wannan riɗi naki mai kyau, kika gyara shi, kika tsince, kika fitar da duk wani abun da za ki fitar, sai ki samu tukunyarki ki ɗora a kan wuta. In kika ɗora shi a kan wuta, sai ki ta juya shi, wutar ‘yar kaɗan za ki sa, wato low heat. Hajiya, kar ki je ki ɗora wuta da yawa riɗinki ya ƙone, manki zai lalace. Ki ta juya shi, ki ta juya shi har ki ɗan ji ya fara soyuwa sama-sama. Ba da yawa za ki soya shi ba, sama-sama ake juya shi. In ya zo kika ga ya fara tsalle, to sai ki ɗauko manki ki zuba. Hajiya, walau ki zuba man gyaɗanki ko man zaitun ko man kwakwa. Eh, na ce man gyaɗa. Man gyaɗa mai kyau za ki samu, ‘yar uwa. In baki samu zaitun ba, baki samu man kwakwa ba, za ki amfani da man gyaɗa mai kyau. In kika yi da shi, haƙiƙa za ki samu man riɗinki mai kyau, domin duka zai fita ya shiga ciki. Wani abin da kike so za ki samu daidai da na kamfani da ake siyarwa. So sai ki ta juya shi, ki riƙa juya shi, ki ta juya shi akan wuta ɗin nan. Wutar ‘yar kaɗan za ki saka. In kika yi ta juya shi kika ga ya kawo golden brown, kada ki bar riɗin nan ya ƙone. In yana kai golden brown, Hajiya, a daidai nan za ki kashe wutarki. To bayan kin tabbatar ya riga ya soyu, kar ki bari ya ƙone, za ki ta jin ƙanshi yana tashi daga cikin wannan mai da kike soyawa, za ki ji ƙanshin riɗin yana fita. So in kika ga yayi brown sosai, kika tabbatar cewa ya soyu yanda kike buƙata, ba ƙona shi zaki ba, soya shi zaki. Sai ki kashe wuta. In kika kashe wuta, Hajiya, wutan sai ki kashe shi, sai ki samu container, wani abu hakan nan, sai ki juye shi a ciki, domin barin shi a cikin tukunyan da kika soya, zafin tukunya zai iya sawa ya ƙone. Nan da kuke gani an riga an kashe wutan, an gama soya shi. Gashi ana juye shi a nan, za a je a yi blending ɗin shi. Bayan kin ajiye shi, sai kin ajiye shi, ki tabbatar kin ajiye shi ya sha iska. Idan ya sha iska, sai ki bar shi. Kin gani, in kika bar shi a cikin tukunya zai ƙone, saboda zafin tukunyar zai sa shi ya ƙone. So amma in kika samu wani kwanon kika ajiye shi, za ki ga kafin ki je ki dawo ma, za ki ga ya ƙara duhu akan yadda kika ajiye shi, ma'ana zafin man ya ci gaba da soya miki shi. Masha Allah. Bayan kin tabbata kin bari ya huce, ya samu iska, ya sha iska kenan, sai ki tashi ki nemi blender ɗinki, Hajiya. In kika ɗauko blender ɗinki, a ciki za ki saka ki blending. In kika yi blending ɗin shi, kika tabbatar ya niƙu mai kyau, ki niƙa shi yanda dai kika san za ki fitar da mai ɗinki mai kyau. Idan kika yi blending ɗin shi ya blendu, gashi nan kuna gani an gama blending. Wannan kenan. In ya gama, ki ɗauko, sai ki samu kwalba kamar ta bama, sai ki juye shi a ciki. Wato wannan abu da za a nuna muku, hanya biyu ake bi domin a niƙa, a yi a fitar da mai ɗin. Na farko, za ki iya ajiyewa, ki ajiye shi ya kwana, sai da safe za ki gani. In kika ajiye shi zuwa safiya, zai koma ƙasa. Idan baki bi wannan hanyar ba, sai ki bi wannan hanyar da kike gani gashi nan ana nunawa.
Sai ki saka, ki nemi irin wannan jakar, irin wanda ake zuwa da ita in an siya sabon takalmi ko sabon jaka, ana sa irin wannan jakar a ciki. So da ita za a yi amfani a tace, tana nan kamar tissue take. To ita za a sa, aka sa a bakin kwalba ɗin, sai a tace shi da shi. Za a yi amfani da wannan kenan. Idan baki samu wannan ba, 'yar uwa, za ki iya samun abin da kika san ba zai, in kin tace diddigar ba za ta shiga ciki ba, zai tace miki manki yanda kike buƙata. Gashi nan in kika zuba mai ɗinki, bayan kin zuba kaɗan kaɗan za ki riƙa zubawa don ki tabbatar sai ya gama tsiyayewa, don ba za ki matsa shi ba. In kika matsa zai zama ya shiga da diddiga. So bayan kin gama kin aje, kin gani gashi nan already an gama tace shi an aje. Wannan gashi nan shine wanda aka aje shi ya kwana, wannan kuma wanda aka tace shi da abin tacewa. To hanya biyu ne na tace shi, ko ki bi wannan hanyar wadda za ki sa wannan yadin a jiki, ko kuma ki bi wannan hanyar wadda za ki ajiye shi ki bari ya kwana sannan sai ki tace. ‘Yar uwa, wannan ne hanyar da za ki bi. To idan baki bi wannan hanyar ba kuma, za ki iya bin wata hanya. Bayan kin niƙa riɗinki, kika kai wannan, kika samu riɗinki mai kyau, kika tsince, kika gyara, za ki iya soya shi sama-sama kamar yadda kika gani daga farko. In kika soya shi sama-sama, sannan sai ki blending ɗin shi a lokacin. In kika yi blending ɗin shi, sai ki samu ruwan ɗumi, sai ki wanke shi da shi. Ruwan ɗumin ba da yawa ba, sai ki wanke. In kika wanke, sai ki sa a cikin fridge ruwan, ki bar shi. In yayi block, yayi ƙanƙara, ya daskare, mai zai taso sama, ruwan zai daskare a ƙasa. Bayan kin saka, in kika saka yayi wannan, sai ki kwashe mai ɗin. In kika kwashe mai ɗin, sai ki sa wannan abin ragar nan da kika gani, ki tace da shi, ki tace manki.
Ya alamul yaƙini, ya alamul huda, nurul huda